La taj'alu zuhuruna jusuran ila jahannam.
Mai sauran tashar Unity FM, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin fatahohinmu. Shi bai mai sauraro daman aiko da tambayoyinsa ta lambar waya kamar haka: 09056311598, don warware mai sauraro abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin musulunci da kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Kuzaima Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ke amsa waɗannan tambayoyi da fatawa, da fatan Allah ya bamu dacewa, amin. Alhaji Yawale Mabuɗin Bukur shi ya ɗauki nauyin muku wannan shiri, sai kuma ni Nazifi Abdullahi da zan karanto tambayoyin da mai sauraro ya aiko da su. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. السلام alaikum wa rahmatullah.
Umar Ali Gangari inda yake cewa, malam, menene hukuncin mai yawan yin kokonto a cikin sallolinsa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Kokonto cikin sallah ko ya zama manistan kahu shakku ko manistan kahu sahu, wato wanda yake yawan shakku a cikin sallah. In mutum ya iske yana yawan shakku a cikin sallah, to babu abin da ya dace da shi sai ya yi ba'diya da zaran ya idda sallah. Amma wanda manistan kahu sahu, wanda rafkanuwa ya aure sa, galibi abin ya riga yana rafkanuwa a cikin sallah. Misali, idan ya raka'a uku ko biyu ko a daga raka'a biyu ko uku sai da tana biyu yayi ko uku, to wannan shine mai rafkanuwa a cikin sallah. Don haka wannan shine wanda rafkanuwa ya aure shi, to shi wannan ya riga ya san matsalarsa, zai iya cikawa ko kuma zai iya gyarawa. Wannan shine manistan kawo sahu. Amma manistan kawo shakku, wanda shakka ne a ciki, galibi shakku yana shiga cikin sallan, to ba abin da ya dace da shi idan ya gama sai ba'adiya, kamar yadda littattafan dai fiqhul malikiya suka faɗa. Don haka kuma galibi mutane akwai wanda da yawansu suna ɗora tunani a cikin sallah, ba wai abin ya zama musu jiki. Galibi idan zo sallah sukan yawaita tunani, mutum ya ɗauko damuwarsa ta duniya ya yinga yi a cikin sallolin shi, wannan bai dace ba. Da yake malaman fiqh suna cewa wal musalli yunaji rabbahu, domin idan mutum na sallah galibi yana tattaunawa ne da ubangijinsa. Ana so kafin ka je taunawa da Ubangijinka ka yi shiri na musamman, sabila da ba wasa a ciki. To amma in ka sa wasa sai ka ga irin rafkanuwa ko shakku yana shiga cikin sallan ka wanda bai dace ba. Kaga sai a yi irin na limam yana tashahhudi, bayan ya gama a madadin ya ce assalamu alaikum sai ya ce Allah ya isa. Kaga ya sa tunani kenan na duniya a cikin sallar shi kenan. Shi yasa gwamnatin Saudiya suna da alkhairi sosai, duk damuwoyinsu za a ɗauke musu. Sai ga limami shine mai gata a wajen gwamnati, sabila da zai wuya ga suna irin wannan rafkanuwa ko a'a shakku a cikin sallah, sabila da ba su da wani tunani in ba Allah ba a gaban su. To amma dan za a bar limami, ga limami ya sha wahala dai, kuma a sabanin ƙasashen musulunci ba haka ba ne. Za ga limami ma shi yake taron shugaba in ya zo. To da haka shi kamar da yadda muka faɗa, akwai ministan kawo shakku, akwai ministan kawo sahu, wato akwai wanda shakku ya shiga cikin sallansa. In ka iske haka to sai ka yi sauri ka yi ba'adiyya da zaran ka gama duk sallan da kai, sai ka yi mai ba'adiyya. Amma ministan kawo sahu, wanda rafkanuwa ya aure shi, abin da zai yi shi kuma da zaran ya gano hakan yana yi, to sai ya gyara. Wannan ba shi da wani matsala.
Assalamu alaikum ya Sheikh, ga Shehu anguwar Rogo yan Zuma da ke nan cikin garin Jos. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya ƙaurace wa matarsa domin rashin gamsuwa da ado kwalliyarta wajen jawo hankalinsa, kuma ita hakan bai dame ta ba, an kuma ɗauki lokaci a wannan hali, to akan rakan lahu ya ya kamata yi ne?
Abin da za ka yi ba ƙaurace mata za ka yi ba, kai ka yi ƙoƙari tun da ka ƙaurace magani ba, kai ƙoƙari ka jawo hankalinta ta yadda za ta san adon yana da muhimmanci ko tsaftan yana da muhimmanci ma a cikin addini ma ba mu kai gaba ɗaya ba. Domin Allah ma ya siffanta ma mace da ado ne gaba ɗaya, yana cewa aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, yake cewa ita wacce ta kasance a cikin kwalliya. To a sai kin ga ke siffan ki ma na mace na kwalliya ne, sai kai ƙoƙari ka jawo hankalinta domin ta fahimce ka, ta fahimci ga yadda ake. Kai kuma kullum kana jan hankalinta, ka yi da ɗan ƙaurace mata ko da bai zama sosai ba, kana nuna mata ga abin fa da ya sa, kuma ki yinga gyara jikinki, kina tsaftace jikinki. Domin wannan izo kuma kaga tana zuwa gidan biki tana ado tana abubuwa, ko kuma wajaje wasu na taro tana ado, ko za ta fita anguwa, to amma kuma a gidanta ba za ta yi ado ba. Kaga wannan wani abu ne Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa cikin Nazratun Nur, wato wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza tatayyabatul mar'atu li ghairi zawjiha fa inna ma huwa narun. Duk macen da ta gyara kanta ma wani ba mijinta ba, to wannan wuta ne, bi ma'ana ta shirya hanyar shiga wuta. Kaga hadisin yana cikin Nazratun Nur. To kin ga a sai a gidanki ne ya kamata mace ta gyara jikinta, ya zama tana da tsafta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai tsafta ne kuma yana son mai tsafta. Sa'annan kuma Allah subhanahu wata'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib, Allah wato mai kyau ne kuma yana karɓan abu wanda yake mai tsafta. To a sai kin ga dole sai kin inganta rayuwanki da mijinki na wajen tsafta da yadda zaki jawo hankalin shi, ta yadda ba a ce ko da yaushe ba, ko da yaushe dai inda mijinki ne ya dace, amma kuma ki zama kina da tsaftan ya zama siffan ki ne, ba sai kina da kaya mai yawa ba, domin shi yawan kaya ba shi ba ne tsafta. Abin da yake tsafta shine ki dinga tsaftace abubuwa yanda mutum dai zai dinga sha'awan ki, ta wajen yin buroshi ko kuma a'a aske abubuwa wanda yake na al'aura da sauransu, da kuma tsaftace gida da sauransu, domin ba kyau ma ko da addini ma ka bar gida a lalace. Na'am.
Ni ce miji ya sake ni haka kawai ba tare da na yi masa wani laifi ba, kuma bai gaya min cewa na masa wani laifi ba. Tambaya daga Aisha Nasarawa.
To baki mai laifi ba ya sake ki, shi kuma bai gaya miki dalilin da yasa ya sake ki ba. To abin da za ku gane a nan wajen ma, ba kowane laifi ba ne ma in an yi laifin ma ake sakin. Ina ganin shagaya a munasabobi da yawa cewa duk namijin da ya saki mata ba wani laifi, kai ko da laifin ma in ba na saki ba ne, in ya je wajen alkali, galibin an kashe wajen alkali, alkali zai mai hukunci ko ya mai ta'aziri. In an ce ta'aziri shine uquba yuhaddadu alqadi, wato uquba wanda alkali zai ɗauka hannun shi sai yadda ya ga ya dace. In ya ga dama ya ce kuma bulala 500 ko 300 ko 200, sabila da kurin abin da zai kwanta yana ganin shine zai ladabtar da shi. Kaga ya saba da irin sakin da mutanen mu suke yi a yau kenan. Mutum ya bushi iska ya saki matarsa, daga ya fita ya dawo ya saki matarsa, kaga wannan ya kauce ma shari'a. To shi yasa za a iya ta'aziri ma mutum domin kar ya yinga aikata irin wannan abin. Kaga hukuncin ta'aziri fa ya fi hukunci wanda ya yi kazafi na zina, kuma ya fi hukuncin wanda ya yi zina, sabila da shi ta'aziri sai yadda alkali ya ga ya mai. To kaga hukunci kuma na kazafi shine a bayyane yake, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, bai wuce bulala 80 ɗin nan. Haka hukunci kuma na zina, azzaniyatu wazani fajliduhum fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda, kaga bai wuce 100 ɗin nan. To amma hukunci na ta'aziri sai yadda alkali ya gaya mai. Kamar yadda na fafaɗa, Imam Malik an kawo wani ya sumbaci mace, sai ya ce a mai ta'aziri. Ta'aziri shine a yi ta mai bulala. Da aka fara mai bulala, bayan an gama an kai, kafin a kai shi inuwa ya mutu. Aka samu Maliku aka ce mai wannan bawan Allah fa ya mutu. Ya ce fala ya ummuni shay, ba abin da ya dame ni. To kaga ya kai da mutuwa, amma kuma hukunci na kazafi ko na zina baka isa ka wuce wannan adadin ba. To kaga yau da ana ma mazaje za su yi wannan abubuwan. Kuma shi saki inda ba abu ba ne mai kyau, domin duk lokacin da ka yi saki gaba ɗaya ka tozarta matarka kuma ka tozarta 'yan uwanta. Domin ina tuna Sheikh rahimahullah wato ya taɓa haɗuwa da mushrik na Masjidil Haram, wato mai kula da masallacin da alfarma na Saudiya. Sai yake tambayan shi, dattijo ne, yake ce mai to matsalar mu da ku ba kwa ba baƙaƙen fata aure, kuma ba kwa ɗaukan mutane a matsayin ma sun kai ku ba su aure, ko da ma larabawa ne, kuma mun ji cewa ma har maza ma ba ku yarda su auro wanda ba balarabiya ba, ko wacce take ko da balarabiyar ce. Bayan ya gama faɗa mai haka sai ya yi dariya, ya ce duk abin da ka faɗa haka ne. Ya ce amma abin da ya sa ba ma ba bakin fata aure, sai ya cire hularsa ya aje, ya ce kaga yadda na ajiye hula, ya ce saki a wajen bakin fata ya fi haka sauƙi, domin ba za mu ba ku 'ya'yanmu ba wanda duk kuka ga dama mutum ya sake ta, ya lalata ta, ya dallaza ta, ya ci mutuncinta, domin duk wanda ya saki ya dallaza matarsa kuma ya ci mutuncinta, sa'annan kuma ya ci mutuncin kai da ka bashi auren, sa'annan kuma ya ci mutuncin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kara mata bakin jini da abokanta ko bakin jini ga mutane da gaba haka. Domin haka ma kamar wani hadisi yake faɗa, saki yana jawo yau annahu yuhdisu shuhna, domin saki yana jawo wato shuhna, faɗa tsakanin surukai da surukai. Yace to kaga ban yadda da irin wannan ba. Yace anta ma'i fi haza? Yace na'am, anta ana ma'aka. Yace kana tare da ni a wannan? Yace ina tare da ni. Yace sa'an nan kuma maganan ba ma yadda ƴaƴanmu maza su je su auro larabawa. Yace ƙwarai kuwa, ko da balarabiyan Masar ce, sabila da matanmu mun musu tarbiyya na addini. Man kashafa anhum jilbabul haya, ya ce mayafi na jin kunya bai kau ba daga idanunsu. Domin ko da a nan Saudiya idan ka ga mata mutum ya auro ban Masiriya, wato yar Egypt haka, ya ajiye ta, yana zaune a ɗaki, za ga askarawa sun zo su kwankwasa gidan, Kurin sai dai ga an ɗauki matar shi an sa a jirgi a jan ajiye ta Cairo, sabila da su mata na Misra ba kunya ba ne da su. Yace to idan muka yi sake da wannan abin, ya ce mu matanmu da muka musu tarbiyyar addini wa zai aure su? Yace galibi ƴaƴanmu in sun je karatu sai ga suna auren irin ƴaƴa daga Misra ko kuma daga ƙasashe daban ma ba Misra ba. Yace to idan mun bar wannan abin, mu namu matan mun ka shafa an hunnal jilbabul haya wanda muka musu tarbiyya na addinin musulunci, wa zai aure su? To kaga hujjan shi yana da ƙarfi a nan wajen. Yace to domin idan ƴaƴanmu sun je karatu suna auren wasu larabawa daban, to su kuma larabawan nan zaka samu kamar 'yan Egypt ko 'yan Egypt kenan, zaka suna iya fita da mazajen su su yi ta yawo. Yace mu kuma matan mu mun musu tarbiyya na Islam wanda ba za su iya daga ido su kalli namiji ba, tare da cewa kuma su kuma matan Misra ko kuma mata na sauran wajaje ana ce musu su da su fara neman namiji a wajen kwana, tare da cewa namiji ne kamata ya nemi mace, sabila da ana musu ganin sun waye. Yace to mu namu wanda is tarbiyyan su ba sa iya daga ido su kalli mutum ma, mu idan mun basu wa zai aure su? Yace shi yasa muka takura ma mazajen mu ma dole su da su aure ƴaƴan mu. Yace kaga yana da hujja akan wannan abu, domin ya ce duk wani wanda kaga yayi aure ba Balarabiya yar Saudiya ba, ya ce to galibi ko yar Sudan ko wata haka, ya ce galibi smuggling ɗin ta ya shigo da ita. Dan haka mutane saki ba ƙaramin abu ba ne, bai dace ga musulmi ya yinga saki ba, tare da cewa za ga a cikin matan ma wasu su suke cewa a sake su. Wannan kakan samu da yawa cikin mata, har ce in baka sake ni ba kaza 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 kaza. Kaga nan wajen kuma ba da kai zai faɗa ba, da wani tana faɗa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi ya ce lan tarhi raihatal janna, duk macen da ta ce mijinta ya sake ta, sa'alat zawjaha at-talaq, ya ce lan tarhi raihatal janna, ba za ta sheki kanshin aljanna ba, domin kanshin aljanna shekara 200, wasu ka ce 500 ma ana jin kanshin aljanna. To amma ita ko kanshin ba za ta ji ba. To yanzu kuna nufin maganar manzon Allah zai tafi a banza kenan? Yau akwai wanda in bata faɗa mijinta wannan magana ba za ta faɗa sau biyu ko sau uku. To ana so ki kiyaye, domin wannan abubuwan ba kyau. To amma kuma namiji bai dace ka saki matar kaka kurun ba. Shine muka faɗa muka ce idan har ya kai da saki, ba za ki iya kai shi ƙara ki ce ya sake ki ba tare da kin san wani laifin ki ba. Na'am.
Tambaya ta gaba ce take, malam kayi bayani akan mace mai fita ba tare da izinin mijinta ba. To malam, idan mutum ya tambaya za shi anguwa, sai ka ga an ki bashi amsa, ba zai ce ka je ba kuma ba zai ce kar ka je ba. To malam, ya kenan za mu yi? Sako daga Sadiya Daɗin Kowa.
To abin da nake so in gaya miki, ki ji tsoron Allah. Fitan nan ba ado ba ne, ko da ya baki izini ma yawan fita ma zaka samu wasu mazajen ma ko da ya baki izini ma bai kamata a ce kullum kina fitan ba. Sabila da yawan fitan mace yana jawo mata rashin ko kima a idan mutane ma. Ga kima a wajen mahalicinta ba ta da kima. To yanzu ke in an ce an baki dama ma ko da yaushe ki fita ki fita. Kin ga bai dace ba. Ya kamata a ce ki zauna a ɗakin ki, tunda an ce ku takaita ga gidajen ku, sai ya zama fitan nan ne ma'ana ne. Balantana kuma a'a an tambaye shi ma bai yayi shiru, bai ce ki je ba ko bai ce kar ki je ba. To kin ga wannan bai kamata ma ki fita ba sai in ya miki magana. Na'am.
Malam, tambaya ta gaba cewa take yi, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Jikan iyaye. Mutum ne ya ci riba ko kuma ya ga wani iya ci riba bai mai magana ba, menene hukuncin haka?
Mutum ya ci riba ko ya ga ana ci riba bai yi magana ba. Farko shi riba abu ne wanda yake haramun, domin akwai hadisi cikin Nazratun Nur, hadisi ina juzu'i na 1 shafi na 7, tsakanin hadisi na 3 zuwa na 4. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akilu riba wa muqiluhu wa katibuhu wa shahiduhu idza alimu zalika mal'unun. Yace duk wanda ya ci riba, mai cin riba kenan, wa muqiluhu da wanda ya buɗe kofan cin riban, wa katibuhu da wanda yake rubuta cin riban, wa shahiduhu da mai shaida akan haka, idza alimu zalika, idan suka san haka, mal'unun, wato Allah ya la'ance su, ma'ana tsinannu ne. To sai kin ga dole zaki gyara, kuma bai dace ki ga mutum yana cin riba ba ko ka ga mutum na cin riba ka yi shiru ba, matuƙar kana da ikon ka hana ka hana, domin Allah zai tambaye ka matuƙar kana da daman hana ba ka hana ba. Domin kun sani Yahudawa ba sa hani ga mutanensu idan sun yi sabo, shi yasa Allah ya halakar da su galibin su. To hani yana daga cikin kuma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairi daga cikin al'ummomin Ubangiji subhanahu wataala, ku ne domin me kuka samu wannan daraja, kuna hani kuma kuna umarni da abin da Allah yake yayi umarni akan shi. Na'am.
Akramakallahu, tambaya ta gaba ta fito daga hannun Musbahu Tudun Wada, inda yake cewa assalamu alaikum malam, mu ma'aikata ne na kamfani, muka samu matsala na rashin sallah akan lokaci. In mun takwa za mu akan lokaci za mu iya samun barazana akan aikinmu, dole za mu nemi canjin aiki ko kuma yaya za mu yi? In ji Musbahu Tudun Wada Jos.
Ba za ka bar aikinka ba, Sa'annan kuma ba za ka bar sallah akan lokaci ba, domin Allah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah an wajabta ta akan lokaci. Domin abin da za ka yi la'akari da shi shine barin aikin ba shi ba ne maslahar ka ana, domin kila ana amfanuwa da aikin da kake yi, yan uwanka suna amfanuwa, kai ma kana amfanuwa. Kila idan ka bar wajen, wani wanda ba bai kai ka daraja ba ko kuma bai kai ka amfanuwa ba shi zai zo wajen. To addini ya hore ka da ka bar hakan, sabila da kila zaka iya sa wasu su hada cikin wasu damuwa. Kaga dalilin ka mutane da yawa suna cin albarkacin gajiyan aikin, sa'annan kai ma kana amfanuwa da aikin. Barin abin zai zawo maka kuma kai ma in barazana ne a wajen ka, sabila da ko ta wajen wanda kake ɗaukar nauyinsu ko kuma wasu zaka ga sun shiga wani hali wanda bai dace ba. To shi addini abin da yake so kullum ka dinga gina shi akan maslaha. Ba a ce wai a sallah kar ka yi ta akan lokaci ba, ka yi ta akan lokaci matuƙar ka samu dama. Amma addinin mabniyun alal maslaha ko alal masalih. Addini an gina shi maslaha, ta yadda zaka ga abu gashi nan ya saba, amma sabila da illan ka bar shi ba a so a yi asaran abun, to gwara ka bi shi ku rabu lafiya. Domin in ka kula da wannan irin littattafan fiqh sun faɗa haka, in ka duba mutum na usulul fiqh, wato yake cewa addini mabniyun ala masali, fa in tazahamu adadul masali yuqaddimu al-a'la min al-masali, wa didduhu tazahamu al-mafasi yartakabu al-adna min al-mafasi. To ka duba anan ma hal abin da bai kai abin da yafi wannan ma aka ce kai haƙuri akan shi, ka zabi wanda yake kasa da shi. Domin fa in tazahamu adadul masali, idan maslaha suka zo maka guda biyu, to ka zaɓi wanda yake adna min al masali, ka zaɓi wanda yafi sauƙi. Kaga idan wannan aiki da kake yi zai cuci mutane, to bai kamata ka bar shi ba. Ba komai, ka haɗa sallan ka, in ka dawo gida sai ka rama, ko ka haɗa ka sai ka haɗa. To kaga sabila da ba yadda za ka yi, shi yasa ma shi malamin bai ban ya ce wa didduhu tazahamul mafasi yartakabul adna min al masali. Yace ko da alfahsha ne ka samu ana yi, ko ka shiga ka tsinci kanka a ciki, misali ko yan fashi suka tare ka a hanya suka ce za su kashe ka, ko kuma ka aikata wani abu wanda yake alfahsha ne, to akan su kashe kan ranka yana da muhimmanci a wajen musulmai ko kuma da yan uwanka. Kuma ranka ba ƙaramin abu ba ne a wajen Ubangiji subhanahu wataala, domin ba a so a yinga asarar rayuwa. To sai aka ce ka hau wannan alfahashan wanda take bata kai wannan ba. Duk wani abu da suka saka matuƙar ba kisa ba ne, to ka yi shi yafi sauƙi akan a kashe kan. To wannan shine wadidduhu tazahumul mafasi yartakabul adna min al masali. Da haka kun ga dole ne mu takaita akan ayyukanmu, domin kila Allah zai zo ya canja mana da abin da yafi wannan. Kada mu yinga fushi mu ce za mu bar abu sabila da kaza kaza kaza. Kaga yau abubuwan da yake cutar mu kenan. Bai kamata a ce mu raba kan al'umma ko ta wani waje sabila da damuwan kanmu ba, sabila da haɗuwan kan al'umma shine maslaha a addinin musulunci. Kada ka yadda mutane su rarraba, tunda Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada a rarraba. To kada wani kuma abu ya zo ya sa ka raba mutane, ko da mutane suna kan wani abu wanda ba daidai ba, kar ka raba kansu, sabila da haɗin kan al'ummar musulmi shine abin da addinin musulunci yake so. Don haka bai dace ba. Da haka Malam Misbahu, ka yi haƙuri da aikinka, sai dai ka yi ta addu'a Allah ya sanya maka aiki wanda ya fi wannan. Assalamu alaikum. Na'am.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shiri na fatahohinmu, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin wani sabon shirin. Ga masu sha'awar turowa da saƙonnin tambayoyinsu, za su iya turowa ta lambar waya kamka 09095631598. To, a madadin Sheikh Kuzaima Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ya amsa tambayoyin da muka karanto daga masu sauraronmu, da kuma Alhaji Yawale Mabuɗin Bukur da ya ɗauki nauyin muku wannan shiri, da fatan Allah ya saka da alkhairi, amin. Nazifi Abdullahi ke cewa bisalam.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكيم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل يا الله القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي.
Tashan ƙarfafa danƙon zumunci da soyayya.